Shatima, tambaya ta, motar da ka ba A Zango, malaman da suka tallata ku Muslim Muslim guda nawa ka ba? Malamai nawa ka ba irin waɗannan motocin? In ko baka ba su ba, amma shi dan fim ka ɗauka ka bashi, to wannan zalunci kai, zalunci ne wannan kai, kuma yana nuna malaman gobe.
Ina, wannan farar hassada ce, hassada ce ƙwarara. E, wato wannan magana ake yi ta hassada kake wa Adamu Zango ƙarara ƙarara fa. To Adamu Zango, congratulations. Allah ya sa Bola Ahmed Tinubu ya kira ya baka abin da sama da haka.
Amma shi Adam A Zango ba maci amana ba ne, ba haɗa kai da shi za a yi a zalunce ku ba, ba tallata muku azzalumai zai yi ba, ba ɗaure musu gindi zai yi ba. A'a, shi an yi daidai. Yanzu wannan adalci kenan irin naku. Shi Shatima, tambaya ta, motar da ka ba A Zango, malaman da suka tallata ku Muslim Muslim guda nawa ka ba? Malamai nawa ka ba irin waɗannan motocin? In ko baka ba su ba, amma shi dan fim ka ɗauka ka bashi, to wannan zalunci kai, zalunci ne wannan kai, kuma yana nuna malaman gobe gobe su ƙara tallata ka, gobe su ƙara tallata ku, tun daga irin rabon da kuke yi, irin rabon zaluncin da kuke, ai sun yi ku. Malaman halin su ne, gobe su ƙara. Saƙon farko. Saƙo na biyu shine, ni in wani ɗan siyasa ya ban abu, zan nuna mutum in ɗa ne shi, in ya isa ya daɗe ya zage ni, in na ga ya kai matsayin da zan maganin sa a shari'ance in yi, in kuma wanda zan kafe ne in ci ubansa yadda nake so in kafe shi. Saƙo na uku, saboda haka to ku malaman sai ku san matsayinku gurin waɗannan mutanen. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Dan fim za a bashi motar miliyan 100, ko a dinga in an baku mota 406 ake ɗauka a baku, an baku motar miliyan 5, miliyan 3, an dinga ɓoye kuna son ma kar a gane an baku, saboda ma kar wani kar a zage ku, kar a ce an baku mota mai tsada mai kyau.
Kai, ina, ina, wannan farar hassada ce, hassada ce ƙwarara. E, wato wannan magana ake yi ta hassada kake wa Adamu Zango ƙarara ƙarara fa. To Adamu Zango, congratulations. Allah ya sa Bola Ahmed Tinubu ya kira ya baka abin da sama da haka. Allah ya sa mai girma mataimakin Kashin Shatima ya ƙara maka daɗin daɗawa. Mu mun san yana yi. Yawwa, sa'an nan ba da malamanmu muke ba, akwai malamanmu masu daraja, masu mutunci, malaman addini wadda ake ganin kamar su suka yi tallan Muslim Muslim ticket ake faɗa ko menene. To ko ma menene wannan dai, a cikin malamai dai malam a cire shi iya ya kafe wannan, ya ce zai ci ubansa, ya kafe wannan. Allah sarki, Allah ya saka wa malam, wato likitan zuciya. Kai ka taba kallo Guruntun yayi irin wannan? Allah ya tsare mana Malam Tijjani Yusuf Guruntum. Allah ya tsare mana kai, Allah ya iya maka, Allah ya shiga lamarinka malam. Ba ka shiga irin wayannan sha'anin, amma kai dai ni kai kai wala ko ni baran shiga irin wannan sabgan ba, bale kai da kake takaman malanta, kake magana, kake wa'azi a sunan malanta. Da Allah wadda ba su fahimta ba kar su ce mana wannan malamin mu ne ba. Wallahi ba malamin mu ba ne, ku bar shi dai, dan TikTok ne, ya kafe mu, dan uwan mu ne, ya zage mu, mu ya zage mu ma za mu rama wallahi, shine kawai.
Amma shi Adam A Zango ba maci amana ba ne, ba haɗa kai da shi za a yi a zalunce ku ba, ba tallata muku azzalumai zai yi ba, ba ɗaure musu gindi zai yi ba. A'a, shi an yi daidai. Yanzu wannan adalci kenan irin naku. Shi yasa Arewa ba ta taɓa zama lafiya, kuma ba ta taɓa tafiya akan daidai. Saboda me? Saboda rashin adalcin da mutane suke wa junansu. Yanzu shi wannan tunda ɗan fim ne, ya cancanci a ɗauki wannan motar a bashi a matsayinsa na ɗan nanaye, ɗan rawa. Ba yi da matsala da ku, kun masa fatan alkhairi. Amma wallahi da malami aka ba, wallahi tallahi da ya shiga uku a gurin ku, sai kun tsine masa albarka, sai kun zage shi. Shi yasa wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ga duk wani ɗan iska wanda in an ba wa malami wani abu a gwamnatance, wani ɗan siyasa ya bashi, domin wannan ya buɗe, ya haska ƙarar cewa lalle abubuwa guda biyu. Na farko, malaman da suke shakkakku Na in an ba su abu su dinga jin tsoron kar ku gani ku zage su, idan su ya buɗe, su san cewa ku ɗin mutanen banza ne, 'yan iska ne ku, ba abin da za ku iya yi, ba ku da adalci. Saboda haka shi yasa ni yanzu wani ɗan siyasa ya ɗauki mota ya bani, dan uwar motar zan haska ta, sai na haska ta media, na ɗaga mukullin. In mutum ɗa ne shi, uwarsa ta haifar, in ga mutumin da zai kafe ni ya zagen, in na ga dama in bar shi, na ga dama na sa ɗaure mun tsinan ne sai igiya ta yi saura. Na rantse da Allah. Saboda ga mutum nan a waɗanda kuke zagi na cewa sun tallata Muslim Muslim ticket, shi ba ma ya ciki. Amma yau an waye gari mataimakin shugaban ƙasa ya ɗauki mota ya bashi, kuna masa congratulation. Amma da waɗanda su suka tallata ticket ɗin Muslim Muslim za a ɗauki motar miliyan 5 a ba wani, za ku zage shi. Sannan su kuma malaman a gefe waɗanda suke ganin cewa wai su dinga ɗaga ƙafa ko su dinga ɓoye-ɓoye saboda ku, su da kansu ya tabbata su gane cewa ku wato hassada kuke gare su, kuma abin da kuke ba kuna yi ba ne ashe dan Allah, dan su ɗin su gyaru su matsa daga jikin 'yan siyasa. A'a, kuna yi ne dan kuna jin haushin su kawai. Abin da kuke so, ku ga rigar malami da faci, ku ga yana ci da ƙyar, sai dai ya zo masallaci ya nemi taimako a gurin ku, ku taimake shi, ku bashi na abinci ta yadda gobe za ku mangori. Haka kuke ba so ku gansu su malaman. Saboda haka shi yasa ni, kamar yadda na faɗa, ni ba malami ba ne ba, amma sai wani ɗan siyasa ya ga ya kamata mai hudda da shi, ko na ga ya kamata ne hudda da shi, sai ɗauki abu ya bani. Wani ɗan shegiya ya fito ya gaya min wata maganar banza, na rantse da Allah sai na nuna masa cewa shi ƙaramin ɗan iska ne. Saboda gashi ɗan fim ne aka bashi mota, amma fatan alkhairi kuke masa. Ba wanda a cikin ku ya fito wai ma ca kuke cewa ma wai motar ma wai ba ma.